Amfanin nono da sauransu ya amfana, aka kai lokaci da an mai da amfanin gonar shi, sai mai da dabbar shi. Domin wannan abin da aka yi dabbobin da ribar da zai ci ya fi ƙarfin abin da ya asara. Shi ya ce shi ne wa Dawuda Sulaiman iz yahkumani fil harthi iz nafashat fihi ghanamul qawm. An gane ko? To a nan malam sai ya ɗauko shi ce a iz tasawwaru mihrab iz dakhalu ala Dawud fa fazi'a minhum qalu la takhaf hasbani bani. Sai ya hada ya ce ai kai maganan ma waɗannan mutanen ba ma wannan ba ne. Malam ne yana ƙoƙarin ya tsarkake mana annabawa, mu ma mu tsarkake su ga barin aiki, ko mu tsarkake su ga barin danganta su zuwa ga saga'i, balle har mu kai su zuwa ga kaba'i. To wannan shine sai ba da ya ce ai zahirin ayan ma ba haka ba ne. To amma wannan in ka haɗa su guda biyu zaka ga abin shi ma ba haka ba ne. Don wannan magana hasbani bagari, ka gane ko? Ya ce ɗaya, ya ce da ƙasar baka bi su'ali, ai kuma bai kama da wancan cewa na fashe fi ga nono banko. Sai ce
وأما قصة يوسف وإخوته فليس على
kaga an gama da maganar ahadu Badrin da maganar sallu da maganar asara ko usara Badrin. An gama wannan, an shigo magana Annabi Yunus an fita, an shigo magana yanzu Annabi Dawud an fita. Yanzu malam zai shiga kan maganar kisa Yusuf, domin kowane annabin Allah, Allah baya barinsa ba tare da wani jarabta. Kuma wannan jarabtar, yan uwa, ba wai a nuna maka cewa ana so ne kada ka fita ga barin, kakka cire su ga barin bashariya, ka gane su. Kila yana shaye-shaye sai ya tuba, an kai sallah da wani wata sauri tsince shi yana ɗan zuƙa ta ba sai ta ai mai hali baya bari hali shi. Ma'ana ala ayi hal, kasancewa tun da mutane ne sai su wani ɗabi'a irin na mutane. Idan ba haka ba, tsarkakuwan annabawa a wurin Allah ya fi tsarkakuwan mala'iku. Bambanci shi ne su annabawa an tsarkake su ne. Ma'ana in aka ce kamar ka ce ma'ana wannan rigar da fara ce, sai aka yi ƙoƙari ta koma blue, to kan kai mamaki wata riga wani abu da fari a cikin rigar. Ko ba gane ba? Kan kai mamaki ka wani abu da fari, domin da ne kullu shay'in. To annabawa ke da asalin su mutane ne, amma an sa musu ɗabi'un mutane a mala'iku. Wata ran ka gansu da ɗabi'un mutane, kan kai mamaki. An fahimta da kyau? To amma da a ce misali asali shi a na'urar da aka yi wannan asalin shi blue ne, ba abin da zai mai da shi fari abadan. To saboda haka su mala'iku haka aka yi su tun farko, tsarkakakku ne, nuraniyai ne. An fahimta? Su mu kuma nuraniyai ne ruhan, jismaniyai ne jasman. Su wato kuma mu muna iya samun aglabiyyar mu nur, aglabiyyar mu jism. Su kuma aglabiyyar su annabawa nuraniyai ne. Ma'ana haske ya fi yawa a cikin lamarin su, shi yasa suka kama da annabawa da mala'iku. Su mala'iku haka aka yi su, saboda haka shi yasa ba za ka ji wani mala'ika in ya fi wane ne bauta Allah ba magana ji aljanna. Don ba Allah wani ibada da ya burge shi. An fahimta? Shi ko ɗan adam nasa tsururi ne, nema ya yi, ko ba haka ba? Tun da yana da lahu, yana da alaihi. Su ko ba wannan, su komi da gudu ba a ce maka wani annabi mala'ika ga ranar shi, babu, babu cewa la ya asuna laha ma, amma da me ya dame shi a cikin mene haka aka yi shi ai, ko ba haka ba? Mutum ne yanzu aka ba shi lissafi mai yawa na adadin wani lissafi mai nauyi, sai ya ɗauko wato calculator ya buga. Akwai calculator da ba kowane lissafi zai ɗauka ba. Ya buga, ya buga, ya ga bai ba, sai ya ije, sai ya ɗauko wani, ya buga bai ba, sai ya ɗauko kwamfuta. Da ya sa kwamfuta ya shiga lissafi, ya shiga, ya shiga lissafi, har ya fitar da lissafi yadda ake so sosai. To shin ya kawo ma kamfani ko wanda ya ba shi lissafi, wane ne mai lada, kwamfuta ko wanda ya aiki da kwamfuta? To amma shi ya aiki. To kwamfuta kenan su ke haka aka yi su kawai, su ba wani abu. Wannan shine mutum sosai, shine ya jihadi su mala'iku, su annabawa. Saboda haka don an samu irin wannan, in ji Hausa, ta gaje ta gaje ɗin wani abu, wani ya ɗauko da ai ba abin da za ka waiwaya har wani bawan Allah ya buɗe baki ya dan Gama gaba ɗaya kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai kamaci musulmi ba. Sai ma ne ya ce me?
وأما.